Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Manuniya, shirin da Abdulrashid Rabi'u Gasa yakan gabatar. To yau zan zauna a madadinsa. A tare da ni kuma dai akwai baristan da suka saba ainihin zama da shi, wato Abubakar Sadiq. Barista, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla. Barista, bari mu tafi kai tsaye ga tambayoyi, abin da yawanci mutane suna aikatawa amma ba mu sani ba laifi ne ko kuma ba laifi ba ne. Idan kuma laifi ne, ya za mu yi mu nemi haƙƙinmu, ko kuma ya za mu yi mu dace daga yanda ainihin doka da shari'ar Najeriya ta ajiye? Bari mu ɗauki social media, wanda yake abubuwa ne wanda yake ya riga ya shiga rayukan mutane, wanda za ka ga ma in bai shiga social media ba sai ji kaman ba shi da lafiya da makamantansu.
Kamar bai da lafiya.
To wannan damammaki da aka samu a wa'yansu ƙasashe, sai ka ga suna amfani da shi ta hanyar da ya dace, wa'yansu kuma suna abusing ɗin shi. Domin na tabbata waɗanda suka ƙirƙiro wannan social media ɗin ba sun ƙirƙiro su ba ne saboda ko tozarci ko a'a, sai don ƙila a ƙaru da ilimomi na duniya da fasaha da kimiyya da dai makamantansu. To amma kamar yadda na faɗa a baya, wa'yansu suna amfani da irin waɗannan damammaki don cin zarafi. Sai ni da kai haka sai mu yi waya. A'a, kwatsam kawai sai in ji hirar da muka da kai ya watsu a duniya. Kuma ni baka nemi izinin ma za ma ka yi recording ba. Baka nemi izini na cewa Salinga ina recording ba, kuma in na gama zan yaɗa abin nan. Kawai sai in ji hirar da muka yi da kai. Ko da ma ba hirar ta ɓatanci ba, ko da abu, amma kawai in ji hira kawai da muka yi da kai, in ce a to haka. Yaya matakin shari'a take, ko ya doka take a kan wannan a Najeriyance?
Wannan kai tsaye haramun ne, doka ba ta yarda da shi ba. Ko rubutu ne yanzu kai a social media, sai wani ya copying nashi, sai ya sa shi a wani wuri. Rubutu mai kyau, ba wai na wani rubutu mai kyau naka, sai ya sa shi a wani wuri.
Ba tare da izini
ba tare da izinin ka ba. Kana da daman ka je kai challenging nashi, ka nemi haƙƙinka a gaban kotu na cewa ya ɗauki wani rubutu naka ko wani saƙo naka wanda ba tare da izinin ka ba ya kai shi wani wuri. Na ɗaya kenan. Haka in magana ne, balle kuma magana da kuka yi shi kai da wani, sai wani ya ɗauke shi ya kai shi wani wuri. Wannan na farko an tauye haƙƙi na ɗan adam. Tunda doka ta baka dama ko kuma haƙƙinka ne ku yi magana tsakaninka da wani, privacy. To sai wani ya ɗauke shi ba tare da izininka ba, sai ya kai shi wani wuri. Shi ma wannan za ka je gaban kotu, za ka shigar da ƙorafi domin a bi maka haƙƙinka. Wannan babban laifi ne, amma ba mu ɗauke shi wani abu ba.
Wani mu a nan Najeriya misali.
A wannan laifin takan iya kai mutum har prison. Wannan da muke ganin shi ba wani abu ba. Baya ga tara da za a ci ka, alƙali ya ga dama ko kuma girman laifin sai ya kai ka prison ko ya haɗa ya kai, to ya kai wanda ya wannan abu, ya kai shi prison har ya ma haɗa mishi da tara.
Laifin. Ya kai shi dai.
Sannan kuma duk a under wannan ɗin, wanda aka yi wannan abun yana da ikon ya nemi diyya, kuma alƙali zai tilasta ya biya shi diyya. Kaga abu uku akan wanda ya yi laifin nan. Za a iya a sa mishi diyya ya biya, sannan kuma za a iya kai shi prison a haɗa mishi ma da tara. To mu a nan ba mu ɗauke shi wani abu ba, amma abu ne mai girma.
Kamar yanzu ni aka yi min, zan iya, tunda ganin dama na ne.
Ai right ɗinka ne, za ka je a bi maka haƙƙinka. Akwai wani abu kuma da muke yi, bari yawanci shi ya fi ga ma'aikatan gidan rediyo. Sai ka kira mutum kai tsaye, ka sa shi on air. Tare live kake yi, ba tare da ka faɗa mishi ba.
Ba tare da izinin shi ba.
Shi kanshi wannan yana da daman ya kai wannan gidan rediyon ko gidan TV ko gidan jaridan ya kai su ƙara, sabida ba su sanar da shi cewa za su watsa shi a duniya ba.
Ya ɗauki mataki.
To duk abin da za ka yi, duk abin da ya shafi media, either social media ɗin ne ko kuma gidan jaridu, to ka tabbatar da ka sanarwa wannan ɗin da amincewar shi.
Conventional.
In ya ce a'a ka yi, to yana da dama.
Kaga right ɗin shi ne, ya ce ban yadda ba.
bai yadda ba, to yana da iko kuma sai ka yin kuma ya ce bai yadda ba, to yana da iko ya je ya bi haƙƙin shi a gaban.
Yanzu misali a social media, kaga an ka shiga WhatsApp akwai group groups haka da sauransu. Ashe laifi ne ka ɗauki maganan wani group Ba tare da izini ba.
Ka kai shi wani Tabbas, duk yana cikin wannan, yana cikin cin zarafi ko kuma ɓata suna da za ka iya amfani, za ka iya yin shi through social media ne.
ka kai wani.
To duk wannan kana da dama ka je gaban kotu domin a bi maka haƙƙinka.
Mutum ne kawai, misali, da yake yau muna social media ne. Mutane, akwai abubuwa da yake faruwa a social media, ya kamata mu ilmantar da junanmu don mu kiyaye. Mu gudu tare, mu tsira tare, mu gudu tare, ko mu gudu tare, mu tsira tare. Sai kawai ka ji wani ya shiga wani group na social media har ya ambatan suna ma, ai wane macuci ne, ai ma ne, kuma a group wanda yake yana ɗauke da mutane fiye da 100. So kai yanzu idan ka ji, kana da mataki ka ɗauki matakin shari'a?
Ai shi ya fi illa ma. Har gwara ka yi rubutu ko ka yi magana baka kama suna ba. Amma ka kama suna, ka aibanta shi da wani maganganu naka ko wani rubutu naka ko wani saƙo dai, har ka iya kama suna, to wannan ya fi kowanne ma muni. Shi ne ake cewa defamation of character. Ka ɓata wa mutum suna. To in ya je kotu, alƙali zai bi mishi haƙƙin shi.
Okay. To fa, to masha Allah. Idan muka duba, akwai abubuwa da zamani suka kawo, musamman na artificial intelligence ɗin nan da sauransu. Yanzu sai ka ga yanzu wannan program ɗin da muke yi yanzu, sai ga ana iya cire program ɗin, sai a cire wuyana, fuska ta gaba ɗaya, kai ma a cire fuskar ka gaba ɗaya.
Sai a sa na wasu.
Gashi dai kuma muryar mu ce, amma fuskar ba tamu ba ce. To idan na lura da cewa to ai wannan program ɗina da barista ne, amma gashi an cire mana fuskan an cancanza shi, ma ina da dama abin nan?
Kaga kaman copyright, kusan wannan dokokinsu ne. To su in ka bi through wannan, shi ma za ka iya shigar da ƙara saboda an saci fasahan ka ne.
Ba tare da izini na ba.
Wataƙila sanadiyar wannan cire kanka da aka yi aka sa na wani ya iya haifar da wani fitina. Tunda misali kwana-kwanan nan ya faru haka a Najeriya. Wani ya yi bidiyo, ba ma shi ya yi bidiyon ba, an ɗora shi a wall ɗin shi ne a Facebook. Amma sai aka cire kan wani shugaba da yake kwance a asibiti, sai aka sa na wani shugaba. Sanadiyar wannan, ba shi ya yi ba, amma har ya kai shi ga prison. To kaga wannan abu ne mai girma da muke ɗaukar shi da wasa. Sai ka ga an cire kan wani an sa wani, ko an sa wani an sa muryar wani. To duk muna ɗaukar wannan abun da wasa mu a nan yankin. To abu ne mai girma a shari'ance, kuma wanda aka yi wannan yana da dama shi ma ya je gaban kotu domin a bi mishi haƙƙin shi.
Idan muka duba kanmu da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da wani ɓangare, sai mu ga yawanci a waƴansu guraren sukan ɗauki matakin shari'a in aka yi musu, amma mu a nan arewaci ba mu cika ɗaukar mataki ba. Meye kake gani yake kawo haka?
Babban abun da yake kawo wannan abun, rashin sanin haƙƙin kai. Duk wanda ya san right ɗin shi ko ya san haƙƙin shi, ba zai bari ba a yi mishi wannan. To inda mun san me ya zan right ɗinmu, haƙƙinmu, to duk wannan abun ba zai faru ba. Mutum ne an yi mishi abu ma, an ci zarafin shi, bai ma san an ci zarafin shi ba. Balle ya ce to inda ma ya san an ci zarafin shi ne, sai a ce to mataki na gaba ya za in ƙwata wa kaina. To bai ma san haƙƙin nashi ba, balle ya san an ci haƙƙin, an tauye mishi haƙƙin shi. To babban abin da yake kawo mana wannan, musamman a arewacin Najeriya ma, musamman mu Hausa Fulani, rashin sanin haƙƙin mu. Duk wanda ya san haƙƙin shi, zaka ga irin waƴannan abubuwan bai cika faruwa da shi ba.
Ya taɓa wani, wato nakan ba da labarin nan wata rana a Facebook ɗina, sai na rubuta yau da zan zama gwamna na jihar kaza, na taɓa wannan magana. To ina ganin zan fara ɗaukar mataki ne akan masu hawa, masu ababen hawa, saboda yadda suke taka da doka yayi yawa.
Doka.
Kawai sai wani ya responding. Ka gani, bai ambaci suna ba, amma ya yi responding ne akan maganan da ya yi.
Akan maganar da
To kaga ai kamar da ni yake, duk da bai ambaci suna ba ko? Sai na ɗauki matakin rubuta bin haƙƙi, ya ci zarafina domin ya zagi mahaifiyata a cikin comment ɗinsa.
Duk yana cikin cin zarafi.
Ka gani? Sai na kai
Duk waƴannan laifuka ne na cyber crime da ake yi. Duk in ka je za ka tadda waƴannan. So inda muna bibiyan waƴannan za mu dinga
Domin gaskiya ni ban yafe ba sai da na bi Domin saboda ya taɓo mahaifiyata tana kwance a kabari, ina ruwanta? Ni da na yi rubutun da ma ya tsaya a kaina da sauƙi, sai ya ambaci mahaifiyata.
Tun da ka bi za ka ga an bi maka.
Ai an bin, kuma an je an kamo shi. Ƙarshen ta wallahi sai da ya kashe kuɗin da ba shi ko sisi ma ba shi da shi, amma da iyayen shi da ƴan uwan shi sai da suka ji jiki. To na rantse maka da Allah, yanzu na tabbata in yana ji na yau aka ce ya ce ma wani kaza ma ba zai ci ba social media domin ya ji jiki.
Ai ba ma shi ba. Ba ma shi ba, in ya ga wani zai yi zai gargaɗe shi.
Zai hana.
To irin wayannan ne, inda muna bin irin wayannan abubuwan, wasu ɓarnan da sun Shi kaga da ba a mishi wannan ba, gobe ma zai ƙara.
Domin wallahi sai da aka garkame shi. Ka gani?
Amma yanzu tun da aka mishi, daman shi ba zai ƙara ba. To in ya ga wani na kusa da shi zai yi, zai gargaɗe shi. Ba ma shi ba, danginsu da suka haɗa wannan kuɗin.
Ai mutane da yawa sun ji jiki a cikin
Da suka haɗa wannan kuɗin, duk wanda suka ga zai ƙara makamancin wannan za su gargaɗe shi. To rashin bin shi duk yake ƙara haifar da wasu abubuwan, sai ka ga ai ta ɓarna a cikin al'umma.
Yanzu misali a Barista Sadiq, sai ya zama Mr. A da Mr. B suna tare, sai Mr. A ya zo gurin Mr. B ya ce, "Don Allah Mr. B, ko zan ɗan samu 10,000 aro?" Sai ya ce, "Ya ba matsala, gashi, yaushe za ka bani?" "Eh, insha Allah lokaci kaza." Suka ambata, ba su ma yi a rubuce ba, amma sun yi a baki Saboda sun yarda da juna.
A baki suka yi.
Misali, duk da doka ta ce a yi a rubuce, ko Ƙur'ani mai girma ma an ce shi ne mafi aya mai tsawo ma a cikin Alƙur'ani, maganan bashi.
A yi rubuce. Ya ce a Bashi.
To sai Mr. B da ya ba Mr. A kuɗin nan, shikenan, har lokaci yayi bai biya ba. Shi kuma bai zo gurin Mr. A ya ce, "Kai, ina kuɗi na ba?" Kawai Mr. A na zaune kawai sai ya ga wai an kai shi ƙara kotu. Sai ya ce, "To ai ni bai ma tambaye ni ba, bai tuntuɓe ni ba me ake ciki, kuma ban ce ba zan bashi ba ko kaza kuma abu ne."
Bai tuntuɓe ni ba, ya
A fuska ta shari'a, ya wannan abu yake?
Kamar ina tunanin wancan satin zaman da muka yi da Abdulrashid. Mun ɗan taɓo similar to wannan ne, ba kai tsaye wannan ba ne ba.
Ok, kun tattauna irin wannan ko?
Kaga shi bashi civil case ne. Yanda ba a yi shi a rubucen ba, an yi shi baki, watakila an ce zuwa lokaci kaza, an yi identifying wani lokaci da za a biya, sai wannan lokacin ya yi har ya wuce ba a biya ba. Kai da ka bani bashi baka tuntuɓe ni ba, ni da aka ba bashi ban tuntuɓe ka ba, kawai sai na ga an kawo mini takarda na cewa ana nema na a kotu. Akan wannan dai bashin ne, ba wani abu aka ƙara ba. Eh, dole ne a amsa kiran kotu. In na je zan yi mata bayani. Eh tabbas, tunda dole za a tambaye ni, aka karanto jawabin ƙara, za a tambaye ni, ka ji? Eh na ji. Haka ne? Eh haka ne. Tabbas wane yana bi na naira kaza, kuma mun yi da shi lokaci kaza zan ba shi. Sai in faɗi dalilan da ya sa ban ba shi ba. Alƙali ba zai ɗaure ka ba. Zai dai baka shawarwari ya ga hanyoyin da ya kamata ka biya shi. To a wancan maganan da muka yi, na kawo maka short ne kan maganan da kai, tambayan da kai, dole zai je kotun. To amma maganan da muka yi a baya mun ce in case ya zama civil case ne, irin su bashi haka, zamantakewa, yana da kyau kafin a kai ga zuwa kotu a samu wani a tsakiya wanda zai yi sasanci. Kaga balle ma shi bai ma tuntuɓi wanda ya ba bashin ba. Watakila inda ya tuntuɓe shi, watakila mantuwa ne. Watakila inda ya tuntuɓe shi, da watakila an sulhunta, ba ma sai an je ga zuwa kotu ba. Amma abu na farko da ya je kotun ba laifi ba ne ba, eh haƙƙin shi ne ai ya je kotu tunda haƙƙin kuɗin shi ne. Amma na farko kaga ya kashe kuɗin shi wurin shigar da ƙara. Watakila sai da ya biya kuɗin mota.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duka wayannan ba za su dawo ba. Kuma ƙarshe alƙali ya sulhunta su, ya ba su lokacin cewa kai ka je ka biya shi. To kaga ba
Shi dai wancan shi yake da asara. Tunda na farko bai ma tuntuɓi wanda kake bi ba.
Shi da ya Wataƙila 10,000 nan, kuɗin da ya yi na process ɗin shigar da ƙaran ya kashe ya fi 10,000. To kaga inda an zauna a gida da za a sasanta. Shi yasa a wancan satin muka ce akwai wasu ƙananu ƙananun abubuwan da yake Ba an je kotu ba.
Ba sai an je kotu.
Wataƙila kuma musamman mu Hausawa, in aka je aka kai mutum kotu, shikenan zumunci ya ɓaci. Gani ai ya tozarta ni, kotu ya kai ni ba. Kaga wannan ɗan mutuncin da suke, kaga ya zube.
Kaga zugi ma na mutane.
Yawwa.
Aka kai kotu wane?
Ai ya ci mutuncin.
Kuma kaga a shari'a ba laifi Don ai addinin ka ne ma ya kawo kotu.
Ba laifi ba ne ba. Kotu ita Hukuma takan ma sasanta ne, taimakawa take yi.
Kotu gurin sulhu ne.
Sabida fitinan, misali fitinan da za ta faru a gida da bai je kotu ba. Kaga da aka zo kotun, kaga alƙali sai ya sulhunta. To amma mene shi a ganin shi ai an ci mutuncin shi. To kaga wannan ɗan mutuncin da zumuncin da suke yi ya rushe. Kuma bai samu biya ba, tunda alƙali ba zai ce yanzu yanzu ka kawo mishi kuɗin nan ba.
Zai dai baka according to bayanan da ka mishi, zai baka lokacin da za ka biya shi.
Akwai mun tashi mun ga iyayenmu suna yin wani abu na zumunta wanda yake duk sati sati ko wata wata akan ajiye kuɗaɗe haka na da da muke ganin iyayenmu. To a yanzu ma an zamanantar da abun da sauransu, har a social media ma za ka ga group group haka suna yi, wanda yake a ƙarshen wata ko ƙarshen shekara duk inda suke a jihohi za su zaɓi wata jiha guda ɗaya, sai su je su haɗu abun nan da sauransu, sai a ɗauki mutum ɗaya a cikinsu, sai a yi mishi hidima, a Taimaka mishi ya rayu da business ɗin shi da makamantansu.
Sai a yi taro. taimaka mishi.
To sai ya zama yanzu ana cikin irin wannan, tunda duk wannan abubuwa akan yi shi ne bisa yarjejeniya, ba ana yin shi na a rubuce ba, tunda a group ne kowa ya san kowa da makamantansu. To sai ana cikin tafiya sai kawai wani ya ce shi ya ma fasa, shi wannan a maida mishi da kuɗin shi, bayan kuma ƙila ga yarjejeniyar da aka yi cewa ba za a yi taɓa wannan kuɗin ba sai bayan shekara 2 ko shekara 3 da makamantansu. Shi kuma wannan yaya yake?
Duk abin da ya zama da yarjejeniya, to babu ka da iko da zaka ce kai baka yarda da shi ba a lokacin da aka fara shi. Misali, kuɗi ne ake ajiyewa da nufin ba nawa bane ba, ba naka bane ba. Gudunmawa ne kowa zai zo ya sa, sai lokaci kaza sai a buɗe, sai a ɗauki mutum ɗaya sai a yi mishi hidima. Ba a ce lokaci kazan nan ga wanda za a yi wa hidima ba, ko kuma duk lokaci kaza wane za a yi wa. Sai an zo ne sai a buɗe, sai a ga waye yake buƙata, sai a yi mishi hidima. To ai wannan kuɗin ya zama kamar kuɗin baitul mali kenan. Ba ka da haƙƙi a kai, ba ni da haƙƙi a kai. In dai mene mun amince cewa a haka farkon da mun fara tara kuɗin, an amince, an yarjejeniya a haka za a ajiye su. Cewa ba zan ce a ɓata min rai in ce a bani nawa ba wanda na bada. To ba ka da kuma wani iko da za ka zo don ɓata maka rai ko wani abu ka ce kai a baka naka, saboda ba haka aka yi ba. Iya abin da za ka iya yi, tun da dama ita ƙungiya ba dole ba ne ba. Iya abin da za ka iya yi, to daga yau na daina, na fita. Ko kuma daga yau in ma ban fitan ba, daga yau ni fa ba zan dinga saka komai ba. Ina dai cikin ku amma ba zan dinga saka ba. In hukumomin ƙungiyan, dokan ƙungiyan ta amince a ci gaba da tafiya da kai a haka.
Ko da baka saka ba, ba komai dai kana dai member ɗin.
Ko baka saka Yawwa, sai a ci gaba da tafiya. In kuma dokan ƙungiyan ba ta yarda da haka ba, suna da iko su ce to sun sallame ka, shikenan sai ka fita. Amma ba wani dalili da zai sa ka ce wai kai a baka naka. To wa ka ba? Inda ka ce wane kai nake ba, sai ka je ka ce to bani. Amma maybe foundation ne aka buɗe ana saka kuɗin. To wa ka ba? Foundation ɗin za ka ce ba ni? To wannan baya cikin ƙa'ida. In dai an amince an yi agreement tun farko a haka ɗin.
To still dai muna cikin social media, tunda yanzu a zamanance muke da sauransu.
Kusan shi ne
Sai ya zama an zo an yi wata yarjejeniya cewa to akwai ƙila wani abu da za mu yi, amma babu dole, amma ana so misali kowa ya ba da gudunmawa, amma ba dole ba.
Ba dole ba.
Contribution kenan ko?
Eh.
Yawwa, amma ba dole ba.
Ba dole ba.
Yawwa. Za mu yi wani tafiya ko kuma za mu yi wani aiki ko kuma za mu je abun nan, amma gudunmawa ne muke buƙata, kowa ya ba da iya ƙarfin da makamantansu.
Iya ƙarfinka.
Shikenan. To ana cikin wannan tafiyar, sai misali a cikin dai wannan tafiyar sai wani ya ce, "Da Allah ku ƙyale su, da Allah duk wannan abun nan duk yaudara ce, ba abun nan da za su yi da makamantansu."
Yaudara
So mutum yana da dama ya zo ya ce shi yanzu ya fasa, a maida mishi da haƙƙin shi da kuɗin shi?
Kusan yana da alaƙa da wanda muka gama.
Da wancan kenan Eh.
Shi ma in an yi agreement cewa in mutum ya fasa, duk abin da ya bada za a dawo mishi da shi.
Babu wannan agreement ɗin.
A babu, tunda har ba wannan agreement ɗin, ai bai da wata madogara. Agreement ɗinmu ɗaya ne, mun buɗe wani asusu da za mu dinga da kowa zai bada iya ƙarfin shi. Lokaci kaza za mu yi abu kaza da shi. Shi ne iya inda aka tsaya kenan.
Kuma ba a ce ma an fasa ba, ba a ce kuma ba za a yi Niyyar dai tana nan kuma ba a ce an fasa ba.
Kuma ba a yi ba. Ba a ce ba za a yi ba. Kuma ana ci gaba da tara kuɗin. To tunda iya haka aka tsaya, to babu wani dalili da zai zo kuma ka ce a baka kuɗinka. Su ma suna da daman da za su ce ba za mu baka ba. Sabida ba mu yarjejeniyar cewa in ka fasa za mu maida maka da kuɗinka ba.
Sai dai in mu ne muka ce mun fasa.
Mun fasa sai mu maida maka. Kaga da bambanci da adashe.
Eh, a eh, sosai.
To amma kaga duk ajiyar kuɗin kusan kamar wani zai ce ai duk iri ɗaya ne. Amma adashe kaga shi in ka ce ka fasa, za a dawo maka da kuɗinka. Maybe dai a ce to lokacin da ka fasan babu su, sai an haɗa tunda an ba wani ne kuma dole ya dawo da shi a ƙa'ida adashi. Amma shi wannan an ajiye ne za a yi wani aiki.
Kuma ba wani mutum ɗaya ne a ciki za a yi wa aikin ba.
Jama'a ne
Ko da mutum ɗaya ne a ciki za a yi wa aikin, sai da amincewarka tun farko. To babu dalilin kuma da zai sa daga baya ka ce ka fasa, a dawo maka da kuɗinka.
Haka ne. Masu kallon mu, idan kuna bibiyan mu, muna yin wannan shiri ne domin mu ilmantar da juna, mu fa'idantar da juna. Mafi yawancin mu muna yin abubuwa wanda yake ya saɓa ma dokan ƙasa da shari'ar ƙasa. Wanda yake kamar yadda barista ya faɗa, mafi yawancin mu a cikin arewacin Najeriya ba mu cika mai da hankali ba. Waɗanda suka san dokoki, idan suna ƙoƙarin su fahimtar da ku ga yanda abun yake, sai ku yi kunnen menene jaki ku ƙi ji da makamantansu. Kuma kamar yadda muka faɗa ne, yau dan ka ce na kai wane kotu ba wai cin zarafi ba ne, a'a, ai addinin ka ma shi ya kawo kotu domin a je a sulhunta, a gane mai gaskiya, wane eh kai ne kake da gaskiya, wane kai ne baka da gaskiya, ya kamata a yi kaza. Kotu ba gurin tozarci ba ne, kotu ba gurin wulaƙanci ba ne, kotu ba wani abu. Amma kafin ka je kotu, ka san matakan zuwa kotu, kuma ka tabbatar eh kana da hurumin, kana da gaskiyar da zaka je kotu, domin mafi yawanci ko da gidan 'yan sanda aka je, sai ka ga reshe ya juye da mujiya. Kai da ka kai ƙara, ƙarshen ta eventually idan wane ya zo ya bayani kuma, sai a ga kuma to ai kai da ka kai ƙarar ma kai ne baka da gaskiya, sai ga 'yan sanda kuma sun yi ram da kai, sai ku ce ya daga na kawo ƙara kuma an kama ni. To ai bayani ne. Ka gani, bayani ne. So duk irin wayannan gurare na hukumomi ba guri ne da kana takama kai ka isa ko kana da wani ko kai babba ne za a'a, dole za
Ko kai da ka kawo ƙara kai ne mai gaskiya.
Mai gaskiya,
Ka san mu mutanen mu, ai wanda ya kai ƙara Abinda ma za ka ji ana cewa kenan, musamman dai a cikin mu Hausawa, Sai ka ji an ce ai in ka bari ya riga kai ka, to komin gaskiyar ka shi za a ba gaskiya.
shi ke da gaskiya. Gaskiya.
To wannan ba haka yake ba, musamman a kotu kowa tana mishi adalci ne, da mai laifi da wanda aka yi wa laifi.
Ba haka
Shi wanda aka yi wa laifi a bi mishi haƙƙin shi, wanda ya yi laifi a dakatar da shi daga aikata wannan laifi, shi ma A bi mishi, a mishi adalci bisa yanda doka ta tanada.
Kuma an taimake shi.
Tunda dan kana da laifi, dole kai ma duk laifinka akwai haƙƙoƙin da kuma aka take maka wurin bi ma wancan haƙƙin shi, kai ma kana da dama ka bi haƙƙinka wannan ta kai ga kai mai laifi ne, amma kana da dama ka bi haƙƙinka kuma wannan
Doka ta baka.
Haƙƙinka da aka take ne. To ita kotu wurin sasanta ne, kowane ɓangare biyu tana yi mishi adalci ne.
Dan da aka ga misali a ce ka bari matanka ta kai ka kotu, ai ta ci mutuncinka. Ni sai in ga ba wani abu ba ne dan mace ta kai mijinta kotu.
Tabbas.
Kila ta je neman sulhu ne.
Ta je a sasanta ne.
Ka gani, Yawwa.
Misali yadda muka yi magana cewa a nemi wani tun a gida a sasanta.
A sasanta,
Maybe duk an bi wannan process ɗin. An kai ga zuwa wani kafin ma a kai ga iyaye, maybe har an kai ga iyaye, duk abu ya ƙi ya ci tura. To kaga ƙarshe kotun ne shine kawai maslaha. Kaga nan ne kaɗai za a je sai a warware wannan rikicin. Maybe in ba a je wurin nan ba, sai kaga an ɗauki wasu shekaru ana ta wannan rikicin. Zumunci ya ƙi ya tsaya wuri ɗaya. Kowa ana ɓata mishi lokaci, amma da an je kotun cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga alƙali ya warware wannan matsalar, sai ka ga an zauna lafiya ƙalau.
Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu sa'a. Ina fatan mun fa'idantu ƙwarai da wayannan bayanai da shi Barista Abubakar Sadiq ya yi mana, in ce young barista. Wato ina jin daɗi in ga matasan mu ana shiga irin wannan aikace-aikace na baristoci ne, na likitoci ne, na kaza, na kaza, na kaza. Dan da na ganka as young abun nan, gaskiya babu shakka na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na taɓa ziyartar wani kotu, da na je sai na ga wata ita ce alƙaliyar.
Na gode sosai.
Sai abun ya min daɗi a zuciyata. Dalili shine a shekarun baya can lokacin da nake program a wani gidan talabijin, in muna zuwa kotu ɗauko labarai, as at that time she was just like you, young barrister da sauransu. Yau sai na je sai na ga ita ce alƙali, wallahi sai na ji daɗi a zuciya. Na ce to kaga haƙuri yakan kai mutum inda bai taɓa zata zai kai ba. Da haƙuri da juriya da abun nan. Ina ta kallon ta na ce eh, iko Allah. Wallahi ko ina kallon ta tana ta zartar da shari'a, sai ina ta kallon ta lokacin da take ba da bayani da kuke, na ce to kaga jajircewa shi yakan kai mutum inda bai zata ba. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya.
To a madadin shi barista, sai kuma Salisu Umar Salinga da na shirya na gabatar, da sauran ma'aikatan mu irin su Abdulrashid Rigasa, Salisu Umar nake cewa ci da kallon channels ɗinmu, ana subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana sharing ɗin video ɗinmu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following din mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.